Wannan tafiya tamu, alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ce tafiya ta yi nasara ƙwarai ƙwarai da gaske. Babban nasarar da muka yi a wannan tafiya shine na farko, karɓan da su gwamnatin suka yi mana wurin tura Prime Minister har zuwa airport da sauran wasu ministoci su karɓe mu. Kuma bayan sun karɓe mu airport, sun shigo da mu har zuwa fadan shugaban ƙasa cikin gari, kuma mun zauna da shugaban ƙasa aƙalla awa 3. Mun tattauna akan abubuwa da dama, kuma mun isar da saƙonni da ya kamata na jan hankali da nasiha da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da jamhuriyar Nijar, domin tarihi ne mai nisa. Sannan kuma mun bayyana mishi zuwan mu da izinin shugabanmu na Najeriya muka zo. To ko ba komai, babban nasarar da aka samu shine su kansu shugabannin sojojin Nijar sun yi murna domin sun aminta, sun yadda, ma'ana mu zama mun sadar da wani ƙofar da za a samu tattaunawa tsakanin gwamnatin Nijar ta yanzu da kuma jagorori na ECOWAS. Sun aminta, sun yadda duk inda aka kira su za su zo a tattauna tare da su, don a tattauna a samar da me ya kamata wanda a baya babu. Sannan shi kansa sabon shugaban jamhuriyar Nijar da sojoji ya nuna mana damuwarsa na rashin abin da ya faru zuwan Janar Abdulsalami Abubakar da kuma sarkin musulmi. Dalilin da ya sa bai iya karɓan su ba a wannan lokaci, abu ne da ya faru, musamman yanke wuta da aka yi da kuma wato tsaye da kawo abinci zuwa ƙasar Nijar, wanda ya haifar da bore da kuma kusan tarzoma a cikin gari, wanda matasa sun fito. Idan aka ce sun shiga cikin gari a lokacin, ana iya musu wani abu na rashin dottaku ko na rashin kyautatawa, wanda shi kuma ba zai so a yi haka ba. Shi ya sa ya ƙi ba da dama su shigowa gari, ba ya yi da gangan ba ne. Kuma yana fata, yana kuma neman mu isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan. Kuma in Allah ya yarda, duk hanyar da za a bi, ya san girmansu, ya san darajarsu, ya san martabarsu. A sauran bayanai da muka tattauna, ya kamata sai mun sadu da shi shugaban Najeriya mu isar da wannan saƙo. Sannan su ma akwai wasu bukatu da suka faɗi wanda ya kamata a ce mun isar.
Kuna magana cewa an samu babbar ƙofa. Ban san kamar zuwa yanzu akwai magana cewa ga ranar da ake suke son a tura ƙungiya ko kuma jami'an diplomasiya na ECOWAS ba don a fara tattauna.
Su a shirye suke, idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna, sun yarda za su je. Saboda haka sun ba mu saƙo mu isar zuwa ga shugaban ƙasa cewa a shirye suke kowane irin tattaunawa don a yi da su, za su amsa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba, muna bada maganin istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.